Na sa kuɗi a Supreme Court ɗin nan ya kai naira miliyan 250. Yanzu maganar da nake yi, ba ni da gida, ba ni da mota, sanadiyar ka, Injiniya da Abba Kabiru Yusuf, sanadiyar gwamnatin ka ta tsira. Iri na ba mu da adadi. Ka san wannan abu. Na zo Kano Lodge a Kano, ni da kai, mai girma gwamna, kake gaya mun abin da na ma baka tunanin akwai wani ɗan adam da zai yi a gaban Safwanu, a gaban Alamin ɗanka. Abin da na ma Alamin ba zai iya yi wa jagora ba, ba zai iya yi wa baban wani a duniya ba. Ba na jin Alamin abin da yake da shi laskar zai iya ma abin da na ma. Mu kuma duk wannan abin da na da ni da sauran mutane, wanda ka sani da wanda baka sani ba, tunda akwai su, an yi ma ne saboda Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Yanzu abin da kai daidai ne? To irin wannan abin da kai, Allah zai ma irinsa a 2027.
Za mu zauna har sai illa masha Allah, ba ma zama kurun ba, za mu yi duk abin da ya kamata a yi don tabbatar da mutunci da darajar al'ummar jihar Kano. Za mu yi duk abin da ya kamata mu yi don tabbatar da haƙoƙi da muradu na al'ummar jihar Kano. Babu wani mutum ko ta ina, ta kowace fuska da zai bullo da za mu zura wa ido kawai ya zo ya ci karansa babu baka ya yi mana wannan ta yanke ta gillan. Ba za ta yi ba a jihar Kano, insha Allah.
Matasa! Matasa! Matasa 'yan Kwankwasiya, ku tashi tsaye, ku tashi tsaye matasa, matasa, ku tashi tsaye, ku tsaya, ku miƙe gabanku, kuma kowa ya ce sarki ɗaya ne a Kano, sarki ɗaya ne a Kano.